Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Ina na saurara ne daga YouTube, a danna mana subscribe. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ɗora. A karatu na baya mun tsaya inda Fatima ta tsinci kanta a baƙon waje. Ba ta san wajen ba ko kaɗan, domin ba ta taɓa zuwa ba. A cikin garin Shadeniza, Fatima ce ta tsinci kanta a cikin wani hali mai ban mamaki. Tana cikin daji mai yawan dogayen bishiyu irin wanda bata saba gani ba. Saboda girman bishiyar, rana ba ta shiga cikin dajin sosai, hakan ya ba wa ƙasar wajen danshi sosai da kuma ƙanshin ruwa. Akwai ciyawi launi daban-daban da kuma kayan marmari sun kwanto ƙasa-ƙasa. Sai dai duk wannan bai dame ta ba, domin kuwa a halin yanzu wasu mata ne akan bishiya suke nuna ta da kibau. Kamannin wannan mata shine abin da ya fi damunta, dukansu kamar su ɗaya da Nusi, ko kuma ta ce Nusi ce kawai. Saɓanin kwanakin baya da suka wuce, a yanzu ta san dalilin da ya sa wannan mata suke kama da Nusi. Shin su waye wannan mata da ke neman harbinta? Ina ne wannan guri da ta tsinci kanta? Ajiye makaminki! Suka daka mata tsawa. A natse ta bi su da kallo ɗaya bayan ɗaya, ko za ta ga mai mabambantan kamanni. Suna da izza daidai gwargwado, to amma ba ta kai yadda za su iya yi mata tsawa ba. Ta ɗaga hannu cikin saranda ta ce, "Babu makami a hannuna." Matan suka kura mata ido na ɗan lokaci kafin su sauko ƙasa inda take. Mata biyu suka zaro ankwa suka ɗaure mata hannu, sannan suka tasa ta ciki. Fatima ta bi su ba tare da jayayya ba. Suna ƙara danna kai cikin dajin, tana ƙara jin danshin ruwa a hancinta, saboda danshi wani wajen haɓarmawa yake yi idan ta taka. A kan hanyarsu ta ga bukkoki da 'yan ƙananan gidaje na taɓo. Akwai mutane maza da mata, to amma duk matan kamar su ɗaya da Nusi. Fatima ta fara fuskantar abin da yake faruwa a wajen, to amma har yanzu bata tanka masa ba, tana so ta ga gudun ruwansu tukunna. Ba jimawa suka ta tsinci kanta a wani tanti madaidaici. Akwai mata guda uku a ciki, duka masu ɗaya, biyu suna zaune kan kujera, ɗaya kuma tana tsaye da adda a hannunta. Sai kuma wani namiji daga can gefe zaune a kan kujera. Ku taya matan suke iya gane kansu? Wannan shine kawai abin da ya fara zuwa ran Fatima. Ɗaya daga cikin matan da ke zaune a kan kujera ta ɗaga kofin da ke hannunta ta miƙa Fatima. "Za ki sha?" Fatima ta girgiza kai. "Ruwa ne ba guba ba," in ji mata. "Bana tunanin za ku ba ni guba, duk da cewa guba ba ta aiki a kaina," in ji Fatima tana murmushi. Namijin ya ɗago kai ya kalle ta. "Haha, ina son wannan jaruma ce." Macen ta harare shi kafin ta juyo wajen Fatima. "Wace ce ki?" "Sunana Fatima Wilberforce." "Wilberforce?" Matar ta rintse ido. "Daga ƙabilar Wilberforce kika fito?" To a nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora. Fatima ta gyaɗa kai, lamarin da ya sa matan biyu da namijin suka kalli juna kafin su juyo su kalle ta. "Ina Wanto?" "Wanto?" Fatima bata taɓa jin sunan ba. "Wace ce haka kuma?" Macen bata nuna damuwa a fuska ba ta ƙara tambaya. "Return scroll ɗin da kika yi amfani da shi kika zo nan, a wajen wa kika same shi?" "A nan touch taker na samo shi," Fatima ta amsa a nutse. Suka yi mata kallon rashin fahimta, ga dukkan alamu sunan nan touch taker baƙo ne a wajensu. Fatima ta yi musu bayani, "Nan touch taker fasaha ce ta sarkin da ya rene ni. Yana amfani da ita wajen raba kayan izza ga wanda suka cancanta a ban ƙasa." "Yanzu ta wace hanya za mu gane gaskiya kike faɗa, ba a wajen Wanto kika ƙwata ba?" "Ban san wata Wanto ba," in ji Fatima. Kafin ta rufe baki, macen da ke tsaye ta daka mata tsawa. "Ƙarya kike, a wajen Wanto kika ƙwaci wannan hatimi. Ka gaya mana gaskiya idan kina so ki kai gobe." Fatima ta kaɗa kafaɗa. "Na gaya muku abin da na sani, ragowar ya rage naku." "Ke maras kunya, kina gaban shugaba Duma Kilzanki. Idan abu na gaba da ya fito daga bakinki ba labarin Wanto ba ne, za ki gane shayi ruwa ne." Wataƙila matan biyu da ke zaune da namijin sun kula hankalin Fatima a kwance yake. Sun daɗe suna gwabzawa da maza a filin yaƙi, kuma sun san ana samun irin wannan nutsuwa ne kaɗai idan akwai izza. "Wanto ƙanwa ce a gurina," inda macen take zaune. Ga Dukkan alamu ita ce shugaba Duman da ake faɗa. Ni ce na tura ta tare da sauran 'yan uwanmu maza zuwa duniyar waje domin su karɓo mana littafin da aka yi mana alƙawari. Zan ji daɗi idan kika yi min bayani cikakke akan yadda kika samu return scroll ɗin da ya kawo ki wannan ƙasa tamu. Na san daga waje kika zo, saboda haka kada ma ki yi ƙoƙarin canza min zance. Kamar yadda na gaya muku, a nan Touch Teka na samo wannan hatimi na return scroll wanda ya bani dama na zo nan garin, kuma ban san wace ce Wanto ba. Yau ne farko da na fara jin sunanta, amma zan so na ji wane littafi ne aka yi muku alƙawari. Fatima ta yi musu bayani a natse sannan ta ƙare magana da tambaya. Macen ta ƙura mata ido, ba ki ba mu amsa ko ɗaya ba, to amma kin fara neman amsa daga gare mu. Lallai ba kuwa kina da ƙarfin hali. Ba ƙarfin hali ba ne, in ji Fatima. Ba kya tunanin idan kuka yi min bayani sosai shi ne zan samu nutsuwa da ku? Wataƙila ma daga cikin bayaninku na tuno wani abu. Duma ba yarinya ba ce, ba dattijuwa ba ce, a'a, tsohuwa ce tukuf wadda tuni ta manta da lissafin shekarunta. Ba don tsinannen mutumin nan mai suna Bihanzin da ya sauya mata kamanni ba, da yanzu fatarta ta daɗe da tsufewa. Akwai wasiya da ta gada tun iyaye da kakanni. Wannan wasiya ta yi bayani akan wani sirrin izza mai suna littafin takobi. A cewar wannan wasiya, wanda ya mallaki wannan littafi kaɗai shi ne zai iya ‘yanta mutanen wannan ƙasa daga mugun mulkin Bihanzin ya kuma ceci ‘ya'yan Kilzanki. Hakan ya sa ta zaɓi ƙanwarta da kuma mataimakinta da sauran mutum biyu da ta yarda da su ta tura su duniyar waje domin su samo wannan sirri mai suna littafin takobi. Wani abu ya faru ne shekaru ɗaruruwa da suka wuce. To amma har zuwa wannan rana wannan mutane huɗu da ta tura ba su dawo ba. A zahiri ta daɗe da ɗebe haso. Sun yi ƙoƙarin tura wasu mutanen waje domin su ƙara gwada sa'arsu ko za a samu littafin. To amma samun return scroll ɗin shi ne matsala. Da ƙarshe dai dole ce ta saka suka haƙura da neman littafin takobi saboda ba za su iya fita daga garin Shadeniza ba. Akwai matsaloli da dama da suke faruwa a cikin ƙasar Shadeniza wanda suke buƙatar ta. Saboda haka ta dawo da al'amarin littafin takobin hannun mataimakinta mai suna Jabban. Haka dai abubuwa suka ci gaba da tafiya har zuwa wannan lokaci. Waye zai taɓa tunanin rana tsaka Wanto za ta dawo? Yau da safe tana bacci ta ji jakar tsafinta tana rawa, ta farka da sauri ta buɗe jakar. Abun mamaki sai ta ga ɗan uwan return scroll ɗin Wanto yana haske. Saboda irin wannan lokaci suka haɗa return scroll ɗin a haka. Kowane ɗaya yana da ɗan uwa. Ba za a iya amfani da ɗan uwan ba, to amma duk sanda aka yi amfani da na ainihin ɗan uwan zai nuna alama. Kamar yadda yanzu wannan da ke cikin jakarta yake nunawa. Nan da nan ta kira mataimakinta da kwamandinta domin su tattauna, sannan kuma ta tura mutane zuwa inda take saka rai Wanto za ta bayyana. Sai dai maimakon Wanto, Fatima Wilberforce ce ta bayyana, kuma ita ce take tsaye a gabanta yanzu. Tana jin babbar izza a jikin wannan mace mai suna Fatima, to amma kuma ba ta jin mugun nufi ko kaɗan. Tana so ta ji dalilin da ya sa wannan mace mai suna Fatima ta samu return scroll ɗin ƙanwarta. Shin me ya faru da Wanto? Har yanzu tana raye ko kuma ta riga mu gidan gaskiya? Littafin da aka yi mana alƙawari shine littafin takobi, in ji shugaba Duma. Duma, namijin ya kira sunanta cikin mamaki, bai yi tunanin za ta faɗa wa wata baƙuwa sirrinsu ba, sirrin da suka daɗe suna karewa, idan kuma Bihanzin ne ya turo ta ba. Duma ba ta damu ba, idanunta suna kan Fatima. Littafin takobi? Fatima ta farta kalma a hankali. Tabbas yanzu ta fara gane yadda abubuwan suke faruwa. Akwai matuƙar yiwuwar Wanto ita ce matan nan mai kama da Nusi da Ahmad ya gaya mata ya gani a tsibirin kaɗaici shekaru da dama da suka wuce. Dama dai mutanen sun faɗa wa Ahmad cewa littafin takobi suke nema. Sai dai Ahmad bai san asalinsa ba da kuma dalilin da ya sa suke neman littafin. A yayin neman littafin da suke yi sun taɓa Ikenga, Shi kuma ya yi jifa da su a cikin lokaci. Kuma wannan shine dalilin da ya sa har yanzu ba su dawo gida ba. To amma abin da Fatima ba ta gane ba shine wani dalili ne zai saka Wanto ta kai return scroll ɗinta na dawowa gida ta ajiye shi a non touch teka. Dole akwai wani labari a ƙasa wanda bata sani ba. Kin san inda yake ne? Duma ta tambaye ta jin ta kira sunan littafin. Fatima ta gyaɗa kai. Duma da sauran mutanen da ke cikin tantin suka zare ido. Kin san inda sirrin izza mai suna littafin takobi yake? Fatima ta ƙara gyaɗa kai. Yana ina? Suka tambaye ta. Fatima ta yi dariya. Saboda me zan gaya muku? Duma ta ɓata rai. Kina so ki ce mun nuna miki karamci da aminci, to amma za ki butulce mana kenan? Fatima ta ɗaga ankwar da ke hannunta sama. Anya ko an nuna mun karamci? Me yasa nake cikin ankwa a ɗaure har yanzu? Duma ta kaɗa hannu. Matar da ta kawo Fatima ta ƙaraso da mukulli za ta kwance ta. Sai dai kafin ta kai ga yin haka, namijin ya taso ya riƙe hannunta. Ya kalli Fatima ido cikin ido. Sannan a hankali ya zura mukulli ya kwance ta. Bai ce komai ba, to amma yadda ya tsaya a kanta kamar yana gaya mata ne ta lura duk motsinta yana kan idonsa. Fatima ta ja ɗan numfashi. Ta duba kewayen tantin ko za ta ga kujera wadda babu kowa a kai. Tunda babu, sai ta haƙura ta tsaya. Littafin takobi yana hannun ɗana Ahmad Wilberforce. Yana hannun ɗanki? Duma ta tambaye ta cikin rashin fahimta. Ta gyaɗa kai. Ɗana Ahmad Wilberforce. Ban sani ba ko kun sani, amma littafin takobi abu ne wanda ƙabilu da dama suke nema ba ku kaɗai ba. Hatta Ururu sun daɗe suna nema ba su kuma samu ba. Iyalan Wilberforce su ne suka haɗa littafin, kuma su ne suka tabbatar littafin babu wanda zai gane sai ɗan Wilberforce. Ina ganin wannan shine dalilin da ya sa mutanen ku ba su iya samo wannan littafi ba duk tsawon wannan lokaci. Sai dai ban san dalilin da ya sa ƙanwarki Wanto ta ajiye return scroll ɗinta a cikin fasahar non touch teka ba. Domin kuwa fasahar non touch teka za ta iya ba wa kowa damar ya mallaki hatimin kamar duk wani abu da yake cikin fasahar. Yanzu ina ɗan naki yake, in ji namijin. Fatima ta ɗan yi dariya. Wataƙila mutumin yana tunanin zai iya kama Ahmad ne ko kuma ya tursasa masa ya bashi littafin takobin. To amma sun makaro. Da ma kawai ta ga yiwuwar za su iya haɗa kai ne, shi yasa kawai take ba su amsa. Yana wajen ƙasar nan, a wani gari mai suna Melmusa, in ji Fatima. Duma ta ɗan rintsa ido. Daga Melmusa kike? Fatima ta girgiza kai. Muna dai da kyakkyawar alaƙa da sarkin garin Alu Mai Sango. To amma mu mutanen doron ƙasa ta uku ne. Duma ta yi shiru tana kallonta. Bayan ɗan lokaci ta numfasa ta ce, Na ji baki san Wanto ba, kuma tsintar return scroll ɗin nan kika yi. To amma me ya kawo ki ƙasan nan? Kada ki ce mun kawai aka sai aka samu kika yi amfani da hatimin da baki san ma'anarsa ba. A irin yanayin izzarki da nake ji, zai yi wuya ki aikata wannan kuskure. Fatima ta yi murmushi, ta san sarai Duma tana iya karanta izzarta. Saboda haka ne ma tun ɗazu ba su yi ƙoƙarin cutar da ita ba, domin dai sun kula cewa yin hakan ba zai ɓulle musu ba. Na zo neman Gimbiya Fulani ne. Duma ta haɗe ƙirjin suna. Gimbiya Fulani? Gimbiya Fulani, ‘'yar wajen sarauniya Airu Mai Kilzanki. Fatima ta gyaɗa kai. Kusan yanzu ta san cikakken labarin wannan mutane. Fulani ita ce Nusi kuma ita ce ‘'yar sarauniya Airu Kilzanki da ta tsere wa Bihanzin. Akwai alamomin tambaya da yawa a cikin labarin, kamar dalilin da ya sa Bihanzin bai nemi Nusi ba kafin ya sauya matan ƙabilar kamanni. To amma duk wannan wasu abubuwa ne wanda za su bayyana a lokacin da suka gamu da Bihanzin. Fulani tana ƙasan nan? Fulani tana ƙasan nan? Muryar Duma ta fara rawa. Ta san tarihin abin da ya faru sarai. Fatima ta gyaɗa kai. Na san dukkaninku kamanninku ta ɗauko, kamanninta kuka ɗauko.
Kuma na san Biyanzin shi ne ya sauya muku kamanni. Fulani ita ce ta taimaki ɗana Ahmad ya samu littafin takobi. Yanzu ni ma na zo domin na taimake ta. Duma da sauran na ɗakin suka ƙura mata ido, akwai abubuwa da yawa da ba su fahimta ba. Labarin ki yayi daɗi, Fatima Wilberforce. To amma ba ni da niyyar yadda ko kuma ƙaryata ki. Dukkan abin da kika faɗa da fatar baka zai iya zama gaskiya ko ƙarya. Ba wannan ne karo na farko da Biyanzin ya yi ƙoƙarin turo mana mutane su shigo cikinmu ba. Duma ta ƙura mata ido tana ɗan ƙaramin murmushi. To ya za mu yi kenan? Fatima ta tambaye su. Duma ta juya wajen matar da ta kawo ta ɗakin ta ce, ki kai ta ɗaki ta ci abinci ta huta. Duk inda za ta je ki raka ta domin kada ta ɓata. Fatima ta yi dariya, ba dai don kada ta ɓata ba sai dai don kada ta gudu. Ta bi matar suka fice. A wata bukka ta tsinci kanta, akwai ɗan ƙaramin gado da teburi a cikin ɗakin. Suna ciki aka kawo masu ruwa da soyayyen nama. Suna ciki aka kawo musu ruwa da soyayyen tuwo. Fatima ta ci da ƙyar sannan ta kwanta a kan gadon. Sai bayan da ta kai haƙarƙarinta ƙasa sannan ta lura gadon na kaba ne, babu alamun laushi a jikinsa, to amma babu yadda za ta yi. Haka ta kwanta ta fara bacci, tana kallon matar da ke gabanta tana zare ido cikin mamaki. Sai dai kash, ba ta da lokacin yi mata bayani. Sai yamma suka zo suka tashe ta, Duma ce da namijin da ta gansu tare ɗazu, wanda har yanzu bata san sunansa ba, suka shigo cikin ɗakin. Mun yanke shawarar mu raka ki inda Fulani take, in ji Duma. Fatima ta ɗan yi shiru, wato mutanen nan ba su da niyyar rabuwa da ita ta tafi kenan. To amma hakan ba matsala ba ne, za su taimaka mata wajen ƙara sauri a wajen neman Nusi. Yaushe za mu fita? To bari mu bar ɓangaren Fatima a nan, mu koma ɓangaren Iliyasis. A daidai wannan lokaci Iliyasis ne yake ƙoƙarin shiga otal Sunawa. Duk da ƙoƙarinsa na canza kamanni zuwa dabbobi da dama, to amma hakan bai ba shi dama ya shige cikin otal ɗin cikin sauƙi ba. A wani lokaci da bai kula ba, sai ya tsinci kansa a cikin duhuwa, wasu rassa suna matse shi. Sai dai duk abin nan na ɗan taƙi ne kafin ya ji iska. Ya buɗe ido ya gan shi a gaban ‘yar kilzanki. Da sauri ya juya zuwa siffan mutum domin dai ya yi wa matar kallon tsanaki. A lokacin ya fuskanci ba ‘yar kilzanki ba ce, Nusi ce, Nusi ‘yar uwarsa. Kafin ma ya gama ankarewa ta yi tsalle ta rungume shi. Iliya! Shi ma Iliyasis ya rungume ta cikin jin daɗi da tausayi. A cikin wani ɗaki suke madaidaici, babu kowa a wajen sai su biyu. To amma yana jin yanayin izar mutane a ƙasa. Ga dukkan alamu, Nusi sama ta jawo shi domin dai su yi magana a tsanaki. Dama ya san dai uwar tasa ce, tabbas za ta gane shi da zarar ya kusanci otal ɗin, domin ya san yanayin yadda fasahar ta bishiya take aiki. Ina su Ahmad, yaushe kuka shigo? Iliyasis ya tambaya. Dama ya san dole lokaci zai kawo su Ahmad, duk da bai yi tsammanin zuwan lokacin da wuri haka ba. To amma yana murna matuƙa, musamman saboda ganin ‘yar uwarsa. Nusi bata ba shi amsa ba, hasali ma har yanzu tana rungume da shi ta ƙi sakinsa. Iliyasis kawai murmushi yake yi yana tuna tsawon lokacin da suka yi ba su haɗu ba. Yanzu haka zai ringa tafiya, yana barinta ita kaɗai, kada fa wata ran su rabu kuma suke ganawa har abada. Yana jin tsoron zuwan irin wannan rana. Bayan dogon lokaci, Nusi ta sake shi, har da hawayen murna a idanunta. Iliyasis ya miƙa hannu ya goge mata hawayen, sannan ya ƙara tambaya, ina suke? Nusi ta girgiza kai. Ni kaɗai na zo. Ta kwashe duk labarin yadda ta zo ta gaya masa, da kuma abubuwan da suka faru a garin wanda har suka kawo ta aikata abin da ta yi. Shi ma ya ba ta labarin abubuwan da suka faru da shi, dama dai saboda irin haka yake ta ƙoƙarin ya tura masa saƙo saboda Nusi ta san mai za ta tarar a garin idan ta shigo. Ya ƙara duba ta sama da ƙasa ya tabbatar babu ciwo a jikinta, sannan ya yi ajiyar zuciya. Yanzu mai zami? Ya tambaye ta. To anan za mu dasa aya a wannan littafi na Magajin Wilberforce, littafi na 6.
Sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada a manta ana sauraron wannan karatu ne da kafar mu ta YouTube. To a danna mana subscribe, sannan ga wanda suke so za su yi wannan karatun za su iya amfani da link ɗinmu na Patreon da ke cikin description ko kuma su yi min magana ta WhatsApp 006605965.